Hukuncin mutumin da zai sayar da wani juzu'i na jikinsa kamar koda ko irin hantoci da irin wannan ba, me hukuncin sa a cikin addinin musulunci da kuma dukiyar da zai samu a cikin wannan al'amarin?
To, akwai abu ɗaya, abubuwa waɗanda Allah Ubangiji ya bamu, ni'imomi da Allah ya bamu sun kasu kashi-kashi. Akwai ni'ima wadda Allah ya bamu amfaninta da kuma ainihin zatinta. Wannan kamar duk abubuwan da muka mallaka, muna iya yin amfani da su, muna iya kuma sai da su mu ci abin da, wato mu yi amfani da dukiyar da muka samu, kamar dai hatsinka, dabbobinka da dai sauran abin da Allah ya baka. Wannan ina zato an gane. Akwai abu kuma wanda Allah Ubangiji ya ba mu shi, muna iya yin, wato muna iya cin amfaninsa, amma ba za mu iya mu saida shi ba. Kamar misali abin da za mu yi da jikinmu, kamar misali dai hannu da muke rubutu da za mu yi da sauransu, da gaɓaɓu dai, gaɓaɓun da Allah ya bamu. Waɗannan gaɓaɓu ni'imomi ne waɗanda Allah ya bamu mu yi amfani da su, mu ci amfaninsu, amma ba za mu iya mu mallaki zatinsu ba. Misali hannunka, ƙafarka da sauran waɗannan abubuwa duka. Waɗannan abubuwa Allah ya baka su ka yi amfani da su, amma baka da ikon ka mallaki kansu har ka je ka saida su ko kuma ka yi wani abu da su ba. To, sai muka zo ga matsalar wato ba da koda ga marasa lafiya. Ina zato yawanci dai wannan ne, da kuma watakila zuciya, ban zaci wani zai sai da zuciyarsa ba, saboda zuciya ɗaya ne. Batun dai koda an fara sayarwa ko a hali kwanakin nan, watan da ya wuce muna Alkahira, wani mutum ya zo ma mun gaisa, na gan shi, ya ce ya sai da kodarsa, har ma na ji kunya, ya saida ta da kuɗi mai ɗimbin yawa, daloli dai sun kai ko 10,000 ne ko fiye da haka. Akwai kuma wani wanda na ji labari ya sayi shi ma koda da 8,000, wata dala 8,000, amma abun bakin ciki ya rasu muna can. To, a taƙaice malamai sun yi magana da yawa akan saida gaɓaɓu. Gaɓaɓu baka da ikon ka saida su. Wato ka saida gabarka kamar koda ko wani abu na jikinka ka sayar ma wani, haramun ne, ba halal ba ne. Abin da ya saura shine idan kamar ka ga ɗan uwanka musulmi zai cutu, kai kana da biyu, kana iya bashi ɗaya kyauta, to wannan yawancin malamai sun yarda kana iya yi, ba wai sayarwa ba. Kana iya yin tabarru'i, wato kyauta, kamar yadda kana tabarru'i da jini. Kana iya bada wato gudunmawa, taimako, amma ba wai ka sayar ba ne. Wannan ko hikiman ta bayyana, domin in an fara sai da irin waɗannan abubuwa, ba wuya idan zamani ya ja, duniya ta lalace, ba wuya wasu likitoci su fara ma cire gaɓaɓun mutane ko kuma dai abun a kayayyakin cikin su su sayar. Yana faruwa kamar yadda na ji labari yanzu ma a India an fara. Idan mutum zai fita, zai yi tafiya, ba za su bar shi ya tafi ba sai in ya yarda zai bada koda ɗaya, sannan a sauwaƙe masa dalilan fita ƙasashen waje, sai a cire masa ɗaya, ɗayan kuma ya ɗauki abinsa ya tafi. To saboda haka kaɗan daga cikin malamai wanda na san dai ya tsaya ya dage akan haramun ne, a mutum biyu ne. Ɗaya Sheikh Abdullahi Al-Ghumari, wannan yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi kuma malaman sunna. Shi ra'ayinsa baka da ikon ka sayar, baka da ikon ka bada kyauta. An baka kai amfani da su ne, ba naka bane, na Allah ne. To amma da kuma Sheikh Mutawalli Sha'rawi, shi ma ra'ayinsa ba za a bayar ba kyauta, ba za a yi ba. To amma mafi yawa daga cikin malaman fiqhu a duniya sun yarda in kyauta ne za ka bayar, in sayarwa ne ba za ka sayar ba. To wannan ko in kana da fiqhu za ka san hikima a ciki, domin duk wani abu wanda aka buɗe ƙofar saye da sayarwa a ciki, abun zai lalace, zai zama na kasuwanci, kuma cuta za ta shafi sauran mutane. Amma in aka bar abun ga willingly, mutum in ya ga dama ya bayar ko kar ya bayar, to kaga abun zai yi sauƙi. Mutum kaɗan ne waɗanda za su yarda su ba da kodan su ga wani. Allah ya sa mu dace.
Sai addu'a.
To.